وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك. نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Markaz Imam Malik wanda yake anguwar Sabon Gari a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Alhamis, dare na Juma'a, wanda ya daidai da 6 da watan Ramadan shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 6 da watan uku shekara ta 2025. A wannan majalisinmu da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna nan a cikin Suratul Kahf inda muka tsaya aya ta 31, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ambata nan aljanna da ni'imomin da suke ciki na jin daɗi da kuma irin a shingiɗe saman kujerunsu na aljanna da gadaje kala-kala. Allah ce madala da wannan ni'ima da kuma ladar da 'yan aljanna za su samu, sannan wannan matabbata tasu ta aljanna ta kyautata. Bayan wannan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa aya ta gaba, wadrib lahum masalan rajulaini.
بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wadrib lahum masalan rajulaini, sannan kuma ka buga musu misalin mazaje guda biyu, ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin, wanda ɗayansu muka sanya masa yana da gonakai, waɗannan gonakai suna cike da inabi, wa hafafnahuma bi nahalin, sannan muka kewaye su da itacen da binnai, wa ja'alna bainahuma zar'a, muka sanya tsakanin waɗannan gonakan nashi akwai yabanya na itace kala-kala daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala ayoyin da ya gabata, kamar yadda Imam al-Bukhari yake cewa a cikin tafsirin sa na da Ad-Durar da Imam Ibn Atiyya a cikin littafin sa na Al-Muharrar, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam haƙuri ya zamna tare da waɗanda suke talakawa, waɗanda suke bautar Ubangijinsu safiya da yammaci, suna yin haka ne saboda neman daraja da kuma falalawa da take wurin Allah. To don haka waɗannan mutanen wanda Allah yake ce manzon Allah gayya kau da kai yana dubin waɗanda su kawai rayuwar duniya ta suka sama gaba, sun manta da gidan lahira. To waɗannan mutane ake buga misali a kansu. Wannan misali, kamar yadda Imam Shaukani yake ta a cikin Fathul Qadir, imma ya zamanto misali da Allah ya buga saboda mai hankali ya yi lura akan abin da zai faru ga waɗannan mutanen guda biyu, gai ya samu kansa cikin mutum na farko wanda ya butulce ma ni'imar da Allah ya masa.
Imma ya zamanto waɗansu mutane ne da Allah ya ba da misalin su, waɗanda kuma su wanzu a duniya, an taɓa yin waɗannan mutanen, ba labari na ba kawai aka ƙirƙira wanda bai tabbata ba da a ja hankalin mutum, a'a, labari na wanda ya tabbata. Malaman tafsirin sun yi ƙoƙarin gane cewa waɗannan mutanen ina suka rayu kuma wane ƙarni suka rayu. Imam Nasir sai yake ta babu wata fa'ida ta gano waɗannan mutanen su wane ne kuma menene sunayensu, wane ƙarni suka rayu kuma ina suka rayu. Babu wani abun da za mu ɗauka na fa'ida cikin gane haka. Har yake ta malaman da suka tafi wajen neman sunayen waɗannan mutanen da inda suka rayu, waɗannan sun wahal da kansu sosai. Abin da ake so a ɗauki izina a cikin irin waɗannan kissoshi, a gane menene ya faru a waɗannan kissoshi, ya za a yi ka fa'idantu da kissar da take ciki, ka ɗauki abin da yake fa'idantar da kai duniyar ka da lahira, ka kauce ma abin da ke ciki wanda baya da kyawu. Wannan shine abin da ake so ka gane a wannan kissa wanda Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ta da cewa wadrib lahum, sannan kai manzo Allah ka buga musu misali. Suwa za a buga ma misali? Su ne mutanen da ke tare da kai, sannan kuma da mutanen da ke cikin garin Makka. Saboda Alqur'ani yana sauka bitadarruj, manzo Allah yana karantar da sahabbansa shi, sannan kuma yana karantar da waɗanda suke cikin garin Makka da ma wajen Makka Alqur'ani. Yana biyuwa ya iske taron Qurayshawa ya tambaye su, shin kuna son na karanta muku Alqur'ani? Wani lokaci su ce muna so manzo Allah ya karanta musu Qur'ani, wani lokaci su ce ba su so manzo Allah ya tafi yasa ba zai tilasta musu saurare ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake ce masa ka buga mu waɗannan mutanen misalin waɗansu mutane guda biyu, rajulaini, mutane ne guda biyu maza. Allah ya ce ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin, ɗayan su sai muka ba sa gona, gonan nan guda biyu da yake da ita ta inabi. Inabi yana ɗaya daga cikin itace masu falala da daraja, ta yadda ana kiransa sosai a cikin Alƙur'ani, wanda falalarsa ce ta kai haka. Allah subhanahu wata'ala ya ba wannan icen daraja da falala, kuma yana yawan fitowa a ƙasashe na Larabawa. Allah yake cewa mun ba ɗai daga cikin waɗannan mazan guda biyu gonakai guda biyu wanda suke cike da inabi. Kuma idan an ce gona, ba irin gona ce wadda take ƙanƙanuwar gona wadda ba ta wuce kare ɗaya ko kare biyu ko 10, a ekoki ne masu tarin yawa. Zaka ga gonan mutum ya kai eka 10 duka mutum shi kaɗai, ko abun da ma ya wuce haka. To wannan mutumin guda biyu Allah ya basa. Sannan bancin wannan inabi da ke cikin gona mai daraja mai fa'ida, Allah ya ce wa hafafna kuma bi nakhalin. Sannan kuma aka kewaye wannan gona da itace na dabino, ga inabi a cikinta tsakiya, sannan kuma ga icen dabino shi kuma ya kewaye ta a ko'ina, gona ta farko da gona ta biyu ta wannan mutumin. Shi ma dabino kaga yana da tasa fa'ida wadda Allah ya ambace su a wannan wurin. Sannan ba haka ba, Allah ya ce waja'alna bainahuma zar'a, muka sanya itace shubuku kala-kala a cikin waɗannan jardanuka na wannan mutumin guda biyu. Kaga ga inabi, ga dabino, sannan kuma ga sauran shubuku kala-kala wanda Allah bai ce da kaza da kaza ba. An keɓance inabi da dabino saboda daraja su, amma akwai itace na musamman a ciki. Duk abin da ka san ana sayyawa cikin jardin, to ka sayya su ƙarƙashin wannan zar'a, saboda jardin ce wadda ta cika ta kai ta kawo, har guda biyu Allah ya basa. To wannan mutumin sai Allah yake cewa kiltal jannatayn.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Na'am, Allah ya ce kiltal jannatayn, waɗannan gonakan guda biyu nasu jardanuka ɗa biyu, a ukulaha, suna bayar da cimakarta, walam tazlim minhu shay'a, ba abun da take ragewa cikin abun da ya kamata ta ba da na cimaka. Wa fajjarna khilalahuma nahra, Allah ya ce muka ɓuɓɓugo da ruwa ta kewayen waɗannan gonakan nasu guda biyu. Waɗannan gonakai kaga Allah ya ambace su suna da duk wani abun da ya kamata na jardan ta samu. Sannan Allah ya ce kiltal jannatayn atat ukulaha, waɗannan shimkawa cikin wannan gonakan nasa, cikin wannan jardanukan, a ko ina akwai ruwa waɗanda za a shayar da abun da ke cikin waɗannan jardanuka. Kaga ga cimaka sannan kuma ga ruwa, kenan jardanukan sun kai sun kawo ta hanyar fitar da abinci ba tare da ana jin tsoron komi ba. Wannan ruwan ba shi bai kukkulo da su, Allah ya ce wa fajjarna, mu ne muka fitar da su. Ashe in za ka jardin, to dole za a samu ruwa cikin ta in dai kana son ta zamanto tana da kyawu. Waɗannan ruwan kuma su zamanto sun inda Allah ya ga dama ya sanya mutum ya yi arziki cikin haka. To wannan bayan Allah ya ba su waɗannan ababen, abin da ya kamata na farko ya fara yi shine godiya ga Allah. Amma kuma sai ya muƙabalanci wannan arziki da kuma yi ma ɗan uwansa guri, wanda aka ce mutane ne guda biyu, shi wancan ba a ma fara kasa ba. An dai gaishin kiɗa ne akan ɗaya ga abin da Allah ya ba su na cimaka kala kala.
To bayan nan da ya samu wannan, ya samu abin da ya kamata ya ma Allah godiya saboda ya shiga aljanna ta dalilin wannan arzikin da Allah ya basa, amma ba haka ya ba, sai Allah ya ce wa kana lahu thamarun.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Na'am, Allah ya ce wa kana lahu samarun. Wannan mutumin yana da ‘'ya'yan itace masu tarin yawa da ke cikin gonakansa. Faƙala li sahibi, sai ya ce ma wata rana wannan abokinsa wanda yake da gona a kusa gare sa, wa huwa yuhawiruhu, yana tattaunawa da wannan mutumin. Cikin tattaunawa sai ya ce da shi ana aktsaru minka malan wa a'azzu nafara, ni fa na fi ka yawan dukiya sannan kuma na hi ka magoya baya. Wannan abun da ya fara ce masa kenan bayan hira ta kai hira. Abu Amir ya karanta cewa wa kana lahu thumaran, yana da ‘ya'yan itace masu tarin yawa wanda yawansu ya wuce ƙa'ida, yawa ke gare su da yawa ta yadda arziki ne mai tarin yawa Allah ya basa. A wata ƙira'a an karanta akan cewa wa kana lahu thimarun, aka yi thinun ole da ayi ta a sa mata fataha sai aka sa thi. Wannan thimarun yana nuna yana da arziki na zinariya da azurfa. Kenan bancin waɗancan gonakai da ke gare sa kuma ga tarin arzikin da Allah ya ba sa na zinariya da azurfa. Kaga dai mai wadata ne abin da ya kai wadata. To Allah ya ce wa kana lahu thamarun ko wa kana lahu thimarun ko wa kana lahu thumarun, duka ma'anoni suna ɗauka daban-daban kamar yadda Imam Suyuti yake ambato a cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. Idan ma'anoni sun zo suna ba da abu ɗaya, to duk gaba ɗaya za a ɗauka su a yi aiki da su wurin tafsirin aya. Allah yake cewa wannan mutumin yana da ɗiyan itace kala-kala ko yana da kuma tarin dukiyar da Allah ya basa. Wa qala li sahibi, sai ya ce ma ɗan uwansa, wa huwa yuhawiruhu, yana tattaunawa da shi, ana akatharu minka malan, ni fa na fi ka yawan dukiya, na fi ka dukiya mai tarin yawa. Ɗan adam yana son dukiya ya tara. Innal insana, Allah ce wa innahu ala zalika la shay. Ɗan adam yana son dukiya kuma shi da kansa ya shaida akan haka. Ɗan adam yana son dukiya hubban jamma, Allah ya ce so na musamman ɗan adam yake ma dukiya. Dan haka wannan dukiya da ɗan adam yake da ita, dan haka yana muƙabalinta akan cani fa na fi ka yawan dukiya wa a'azzu nafara, kuma na fi ka yawan jama'a. Saboda duk wanda yake da dukiya jama'a za su mamaye sa, suna tare da shi, suna sai kayi. In ma gaskiya ya gayya a ce daidai, in ma ƙarya ya gayyace a ce masa daidai. Da haka idan bai tare da mutanen Allah, mutanen kirki da za su iya sa su sama hayya, lalle kowa yana son ya samu wani abu na gare sa. Ya za a yi masa ƙarya ya samu wani abu, ya za a yi kawo masa gigarawa ne saboda ya samu wani abu. Don haka duk wanda yake da kuɗi, in ba Allah ya tsare sa ba, zai haɗu da lalakun mutanen da za su kaɗa sa cikin hallaka. Allah ya tsare mu. Allah yake cewa wannan mutumin yana da dukiya kuma yana bunƙaye da cewa yana da ita wannan dukiya, kuma ya fi wannan mutumin tarin jama'a saboda shi ake kewayewa, shi yake da kuɗi. Sannan wani lokaci kuma Allah ya ce wa dakhala jannatahu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Na'am, Allah yake cewa wa dakhala jannatahu, wata rana sai ya shiga cikin gonarsa, wa huwa zalimun li nafsihi, yana mai zaluntar kansa. Qala, sai yake cewa ma azunnu an tabida hadhihi abada, ba na tunanin wannan gonar ta wata ƙare har abada, ban tunanin abin da ke cikin ta na cimaka ya ƙare har abada, saboda duniya ta ruɗe sa. Yace wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ban ma tunanin cewa alkiyama za ta tashi, alkiyama ma ba za ta tashi ba. Wala in rudittu ila rabbi, da ma za a mayar da ni zuwa ga Ubangiji na, yake cewa la ajidanna khairan minha munqalaba, da zan samu mafi daraja da fifikon samun dukiya a wurin Allah wanda ya fi nan ma duniya. To wannan mutumin kaga duniya ta ruɗe sa, saboda abin da suke ruɗaɗɗen adam in ma yana da kuɗi ko kuma yana da ƴaƴa. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kora waɗannan akan cewa ku ba su fa'idantar ma mutum komi a rayuwar lahira. Innal ladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Allah ya ce waɗanda suka kafirta dukiyarsu da ‘'ya'yansu ba za su fa'idantar da su komai ba a gaban Allah, kuma su ne makamashin wuta. Ashe ɗan adam zai iya amfani da dukiyarsa don samun faɗa a ji a duniya, Ɗan adam zai iya amfani da ‘'ya'yansa don ya samu faɗa a ji a duniya, amma a gaban Allah wannan fa aikin ka kaɗai zai fidda ka, ba dukiyarka ba ko kuma ‘'ya'yanka. Duk wata dukiya da ‘'ya'ya nan ne a duniya ake barin su, sai a tayi da aiki na ƙwarai a gobe lahira. Don haka abun da ka gabatar na aiki na ƙwarai shine zaka samu a gobe kiyama, ba ‘'ya'yanka ba ko kuma ka samu dukiyarka. Wannan ɗaya daga cikin mushrikan Makka ya yi ikirarin haka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukiyarsa za ta fa'idantar da shi a gobe kiyama, sannan yana da tarin ɗiya wanda za su zo su riƙe mala'iku sai ya shiga aljanna da ƙarfi da yaji. Allah da kansa yake ce masa, afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada kalla sayakfuruna salla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-azabi madda wa narsuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Allah yake cewa shin ka ba mu labarin wannan mutumin wanda yake da dukiya da ‘ya'ya, yake cewa wai in ya zo lafira sai ya shiga aljanna da ƙarfi da yaji, sai ya shiga aljanna. Yana da ɗiya manya-manya masu ƙarfi, ya ce za su riƙe mala'iku a sashi aljanna ko wani irin hali. Allah yake cewa a'a, kalla, wannan magana fa da ya gai mummunan magana ta. Wa ya gaya masa cewa yana da alƙawari wurin Allah zai shiga aljanna? Wa ya gaya masa cewa waɗannan kuɗin nasa da ɗiyansa za su fa'idantar da shi a gobe kiyama? Allah ya ce za mu rubuta abin da ya gai, sannan kuma zai zo mana shi kaɗai, wa ya atina farda, shi kaɗai zai zauwa. Duk kaɗai ko ma menene bai tafiya da shi a gobe kiyama sai aikinsa wanda yake mummuna, kuma a ƙarshe kaga makomarsa ba za ta yi kyawu ba. To masu irin wannan tunanin suna da yawa. To wannan da haka Allah yake ba mu wannan misali, wannan da ya shiga cikin gonarsa. Zamakhshari ya ce idan mutum ya yi tambaya misa aka ce wada kala jannatahu, ba a ce wada kala jannataihi ba. Ya shiga cikin aljannarsa ɗaya sai aka kata mufradi, can kuma an ce Allah ya bashi aljannatai guda biyu, kenan ya bashi gonakai guda biyu. To misa aka ce gona ɗaya ya shiga ta yadda bai shiga gonakan biyu ba? Duka suna muƙabalin cin juna, wannan tana da, don haka idan ya shiga cikin ɗaya kamar ya shiga cikin waccan ne, da haka waccan ba a maka ta ba, saboda baya an gaya maka cewa ai ɗa biyu ne. Kenan da haka an ce wada kala jannatahu, sannan ya shiga cikin gonarsa guda, to ka tuna cewa akwai guda irin ta mai arziki irin wannan kuma mai ruwa irin wannan. Allah ya ce wa huwa zalimun li nafsi, yana mai zalunta kansa saboda yana butulce ma ni'imar da Allah ya masa wadda ya kamata ya godiya. Da Allah yake ta in ce ban tunanin alkiyama za ta tashi. Duk wanda dama ya sanya rayuwar duniya gaba daga wannan labari data ko mai ilimi wanda bai san Allah ba, ko mai wadatar da bai san Allah ba, ko mai mulkin da bai san Allah ba, yake tunawa kenan cewa babu zancen ma a ta da kiyama. In ma za a tayar da kiyama, ya ce wala in ridtu ila rabbi, da ma za a mayar da ni ga Ubangiji na, la'ajidanna khairan minha munqalaba, da zan samu mafi kyau da abun da nake da shi a nan duniya. Kaga har ma guri yake, su ne masu kuɗi a duniya kuma masu kuɗi a lahira, masu jin daɗi a duniya, masu jin daɗi a lahira. Abun da yake ikirari kenan, kuma yana ƙaryata alkiyama. Ba wanda ya ce mai kuɗi a duniya ba zai tashi ba da babban rabo a lahira, babu wanda ya ce haka. Manzon Allah ma cewa ya zahaba ahlud dusur bil ujur, masu wadata kuɗi sun tafi da lada mai tarin yawa. Me yasa? Waɗannan mutanen suka ce suna sallah kamar yadda muke yi, suna azumi kamar yadda muke yi, suna ciyarwa amma mu ba mu ciyarwa, suna ba da dukiyarsu mu kuma ba mu da abin badawa. A ƙarshe dai manzon Allah bayan ya ba waɗannan subhanallah da sauran abin da suka yi ta yi, masu kuɗi ma suka kama suna ta yi. Waɗannan talakawa suka ce manzon Allah an ba mu kuma sun riƙe, kuma sun riƙe kuɗi, sun riƙe ibada. Manzon Allah ce to wannan zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wannan falala ce da Allah yake ba wanda ya ga dama. Ashe in kana dukiya Allah ba kila aljanna, in ma ka buɗe ka shige, in ma kuma ka tsaya duniya ta kare maka. Allah yake cewa wannan mutumin sai ce idan ya tafi lahira zai samu abun da yafi wannan. To dan uwansa dai yana masa wa'azi sai ya ce masa qala lahu sahibuhu.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Na'am, Allah yake cewa qala lahu sahibuhu, sai dan uwansa mai imani ya ce da shi, wa huwa yuhawiruhu, yana maida masa martani, yana tattaunawa da shi, akafarta billazi khalaqaka min turabin, kai fa ka kafurce ma ubangijin da ya halicce ka daga ƙasa, summa min nutfatin, sannan kuma da ɗigon maniyi, summa sawwaka rajula, sannan ya daidaitar da kai ka zamanto ɗan adam cikakke, ga kanan ka zama namiji.
Yace lakinna huwa Allahu rabbi, sai dai fa ni Allah shine ubangiji na, wala ushriku bi rabbi ahada, kuma bazan hada sa da kowa ba a wurin bauta. Wannan mutumin dai kaga bai yi ƙasa a gwiwa ba ta hanyar ƙare sa ya faɗa cikin kuskure ko kuma ta hanyar ya ga abin da ya ga dama, sai da ya ja hankalinsa ya masa wa'azi. Yake cewa da shi akafarta billazi khalaqaka min turabin, kai ka butulce ma ubangijin da ya halicce ka daga ƙasa, ya za a yi ka butulce ma Allah bayan ya maka ni'ima? Ai ya kamata ka masa godiya ba ka butulce masa ba. Ya mai da asalinsa ga ƙasa saboda ya gane ashe shi ba kowa ne ba, ya gane wannan dukiya Allah na ga dama ya basa, wannan wadata da yake da ita Allah ya basa, gayye butulu kuma Allah yana iya amshe masa wannan dukiya kamar yadda abun kuma haka ya faru. Sai ya mai da asalinsa cewa kai fa ƙasa ne, sannan bancin ma ƙasa, summa min nutfatin, daga nan kuma ka zamanto ɗigon maniyi, summa sawwaka rajula, Allah ya sanya ka ka zamanto ga ka cikakken namiji. Kaga ya ambata masa halittarsa ta farko ta annabi Adam, kowa daga ƙasa yake, kullukum min Adam wa Adam min turab. Magana ce dukkaninku daga Adam kuke, shi kuma an halicce sa daga ƙasa. Ashe Adam ba zai yi bugun gaba ba cewa ni wane na kaza, ƙarshe dai da ƙasa na aka halicce ka. Sannan ma bancin wannan, ɗan Adam ya zo duniya ne ta hanyar annutfa, a samu maniyyin namiji da maniyyin mace, wanda kake kyamarsa idan ma ya taɓe ka zaka wanke, da shi ne aka same ka, yake gaya masa. Don haka dakkai bunƙasa kana ga cewa kai ka zo wani. Manzon Allah yake cewa inna ahadakum yajma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, ɗayan ku ana haɗa halittarsa a cikin cikin ma'aifiyarsa kwanakai guda 40, yana ɗigon mani, sannan kuma ya zamanto gudan jini, sannan ya zamanto tsoka, sannan kuma ya zamanto ga sai yana motsi har ma a busa masa rayuwa cikin waɗannan kwanakan guda 40, ba 40 40 40 ba har kaso uku, a 41 na farko waɗannan ababen suke faruwa da kuma lokacin da zai mutu. To kaga an nuna ma ɗan adam cewa shi fa ba kowa ne ba. Allah subhanahu wataala ayoyi daban-daban ya halitta ya ga yadda halittar ɗan adam ta kasance tana mai rauni, sannan wannan mai raunin ya zamanto mai rauni kuma, sannan bayan an haife sa yana da rauni har ya tashi ya zamanto samari, har kuma tsuha ya kama sa, har kuma ga mutuwa za ta zo ma ɗan adam. To kaga bai kamata duk wanda yake da irin wannan abun ba na rayuwa ya zamto subhanahu wata'ala daga ne ya ce da shi summa sawwaka rajula, sannan ya daidaitar da kai ka zamanto ga kanan namiji. Kenan bai kamata ka butulce ma Allah ba bayi ya maka ni'ima. Sai yake cewa da shi lakinna huwa Allahu rabbi, sai dai fa ni shine Allah subhanahu wata'ala ubangiji na wanda ya rene ni, wala ushriku bi rabbi ahada, kun ba zan hada da kowa ba ga Allah, in yi shirka da Allah, in zamanto na butulce ma ni'imar da Allah ya mini, ni ba zan yi haka ba. Kenan kai da kai ka sani baka san ba abun da zai zo maka. Daga cikin abun da zai zo masa yake ce da shi walaula iz dakalta jannataka.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Na'am, Allah yake cewa walaula iz dakalta jannataka, wai me yasa lokacin da ka shiga gonarka baka ce ba qulta ma sha Allahu, baka ce ba Allah abun da ya nufata fa shine yake faruwa, la quwwata illa billah, kuma babu ƙarfi babu dubara sai ga Allah. In tarani ana aqalla minka malan wa walada, idan kana ga cewa fa ni na fi ka ƙarancin dukiya kuma na fi ka ƙarancin ƴaƴa, fa asa rabbi, ta yi ko ubangiji na ayi utiya na khairan min jannatika, ya bani alkhairi fiye da yadda kake da shi a gonarka, wa yursila alaiha husbanan minas sama, ya sabko maka annoba cikin waɗannan gonakan naka daga sama, fatusbiha sa'idan zalaqa, sai wannan gonakan su waye gari ga sunan sun halake, sun tattake, sun lalace gaba ɗaya. Wannan mutumin yana ci gaba da ce masa walaula idda kalta jannataka, wai me yasa lokacin da ka shiga wannan gonar taka, wannan jaddanukan naka, kulta sai ka ce masha Allah, lalle Allah abun da yake so shine yake kasancewa, la quwwata illa billah, sannan babu ƙarfi babu dubara sai ga Allah. Kenan ka nuna wannan gonar taka duk abin da ke cikin ta bayin ka ne ba, Allah ne kawai ya ga dama ya baka. Sannan kuma ka ambaci cewa la haula wala quwwata illa billah.
Lalle babu ƙarfi, babu dubara sai ga Allah. Kalma ta sakankancewa, kalma ta komawa ga Allah, kalma ta nuna kai fa ba kowa ne ba. Waɗannan ababen guda biyu shine ya kamata kai a kowane lokaci, a kowane zamani, a duk lokacin da Allah ya baka daraja da ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ingantaccen hadisi Imam Ahmad, yana cewa lalle faɗar kalmar cewa la haula wala quwwata illa billah garsun min giratil janna, tana ɗaya daga cikin daso wanda yake gida aljanna. Duk lokacin da kace la haula wala quwwata illa billah, za a dasa maka ice gida aljanna. In kace la haula wala quwwata illa billah, za a dasa maka ice gida aljanna. Da ka ce la haula wala quwwata illa billah, an dasa maka ice gida aljanna, saboda ta zamanto wani da sai kake ma kanka a gida aljanna. Kalma ce da ake so mutum ya faɗa lokacin da yake cikin hali na ƙaƙanikayi, lokacin da yake cikin hali na duniya ta kasa gaba ta kasa baya gare sa, lokacin da yake ga cewa fa abubuwa sun cize masa, duk ya mai da ƙarfinsa da dubara zuwa ga Allah. Kai ta maimaita la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Idan ka riƙe wannan kalma ka ta maimaita, wato Allah zai nuna maka shi yake da ƙarfi kuma shi yake da dubara. Kai ma baka da ƙarfi, baka da dubara, Allah ya ce sai gare sa, to ka kuma yi da kanka ga Allah, to yana nuna Allah zai kawo maka agaji, ya kawo maka taimako. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da Allah ya ba sa nasara na cin garin Makka da yaƙi, lokacin da aka yi fatahu Makka a shekara ta 8, manzon Allah ya tsakora dundunoninsa ta yadda mutanen Makka suka yi saranda gaba ɗaya, saboda fatahu Makka ba a ma yi yaƙi ba, saboda mushrikai sun gane cewa babu zancen su buga da wannan tawaga da ta fito daga garin Madina. Manzon Allah lokacin da shi ya shiga Makka bai yi fafutuka ba na cewa muna da ƙarfi, ai mun zo da runduna mai yawa. Manzon Allah ya sun koyar da kansa, yana tafiya cikin tawadu, yana kankantar da kansa ga Allah, yana ambatar kalma la haula wala quwwata illa billah da sauran kalmomi na nuna jinjina ga Allah cewa ba fashi na ba, Allah na kawai ya ba su nasara. Ashe kai ma duk wani abu da ka samu muƙabalin ni'ima ce ko ma menene, ana ga cewa sai kai kana la haula wala quwwata illa billah, kana mai da kanka ga Allah, kana gayin waɗannan kalmomin. Imam Malik a majalisinsa an tambaye sa cewa lokacin da ka zo za ka yi karatu muna ga kana ta magana, kana buɗe baki, me kake cewa? Yace ina cewa la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. In san duk abin da zan gayi Allah ne ya ga dama, ba ni ne ba ni tsara sa, ba ni ne ba nake gayin sa, Allah ne ya ga dama kawai na gaye sa. Ashe duk abin da za ka yi ka riƙa sa wannan kalma a cikin rayuwarka. Sannan kuma ta baya, masha Allah, ka ce lalle Allah abin da ya ga dama shine yake yi. Wannan masha Allah malamai suna faɗar cewa abin da yasa ana son mutum ya gaye sa dan da yama gonarsa baki, ko kuma yama abin da ya samu na arziki baki, saboda akwai kandun baka, kuma nan kandun baka gaskiya ne, kandu gaskiya ne, yana faruwa, yana abkuwa, yana cutar da ɗan adam. Ingantaccen hadisi ya zo, manzo Allah yana cewa da akwai abin da yake rinjaye kaddara, to da kandun baka ya rinjaye kaddara ya abka ɗan adam a cikin kabari, da ya abka raƙumi a cikin tukunya, saboda yadda yake saurin ci idan an yi sa. Wannan kandun baka mutum yana da shi bai ma sani ba, ta yadda zaka iya ma kanka da kanka kandun baka, abin kuma ba za ka iya ma kanka ba maita. Ita maita wata abu ce ta daban wanda muƙabalinta shine sifiri da waɗansu ababe can waɗanda ba mahallin su ne ba a nan. To wannan kandun baka dakka ma kanka shi, saboda ɗan adam yana iya ma kansa shi, ya ji kansa cikin wani abu na nishaɗi ya ce kai lalle shi ya kai, to sai ya halaka wannan abun da ya samu. To shi ma lokacin da ya shiga wannan gonar tasa, ya ga gona ga ta nan ta kai, kamar kai ne an yi ruwa, gonarka ta fitar da hatsi ko masara ko dawa ta yi tsanwa shar, to ba kowa za ka yi ba ka ce bana akwai ta, a'a babu komi, Allah na iya halaka wannan gona. Cewa za kai masha Allah la quwwata illa billah, haka ne za ka faɗa. Ƴan uwanmu da ke ƙauye da iyayenmu duk akwai musu wannan kalma, ba wani abu za su gayi ba, su riƙa dai an matacca masha Allah la quwwata illa billah, sai Allah ya tabbatar da wannan gona ta fitar da abin da ya kamata. Amma in kace bana akwai ta, Allah zai ka tsuntsu ka san babu ta. To haka ya kamata ɗan adam ya riƙe a kowane lokaci. Sannan yake ce masa in tarani ana aqalla minka malan wa walada, kana fa gani cewa na fi ka ƙarancin ƴaƴa, sannan na fi ka ƙarancin dukiya, da ka ɗauka haka. Allah yana iya juyar da lamurra. Fa asa rabbi, ta yi Ubangiji na ayi a na khairan min jannatika, ya bani alkhairi fiye da yadda kake da gona ko gonakan naka, Allah ya bani fiye da haka. Wa yursil alaiha husbana minas sama, Allah ya turo maka annoba daga sama ta zaka ta kona wannan gonakan naka, fa tusbiha sa'idan zalafa, ta kasance ƙeƙasas zalafa, ta kasance ƙeƙasassa, babu komai gare ta, gaba ɗaya ta bushe. Wannan kuma shine abun da ya faru. Allah yake cewa au yusbiha.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Na'am, Allah yake cewa aw yusbiha ma'uha gauran, ko kuma ruwan waɗannan gonakan su yi ƙasa su faƙe gaba ɗaya, falan tastati alahu talaba, ba za ka iya nemo su ba ka jawo su balantana ka shayar da waɗannan gonakan naka. Wa uhita bi samarihi, Allah yake cewa sai annoba ta zo ma waɗannan itacen nasa, wannan gonakan nasa, fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, sai ya waye gari yana buga hannuwansa yana taɓawa yana cewa ya shiga uku ya lalace, ta yadda ya yi ɓanna abun da duk ya ci, duk wanda ya abba wanda ya abka a cikin gonakan nasa ya ɓata kuɗinsa, ga gonakan sun kai kuma Allah ya halaka, yana buga hannuwansa yana nadama. Allah ya ce wa hiya khawiyatun ala urushiha, sai ga wannan gonakan nasa ga sunan sun rududduge sun ratattake, ga sunan sun yi ƙasa sun lalace. Waya kulu yana cewa ya laitani, ya kai tona, lam ushrika bi rabbi ahada, da dai ban hada da kowa ba Ubangiji a wurin bauta. Walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Allah ya ce kuma duk jama'a bai da su wanda za su taimakon sa, wanda za su tsare sa daga azabar Allah lokacin da gonakan nasu suka halake. Wa ma kana muntasira, kun bai zamanto shi da kansa bai na taimakon kansa. Hunalikal walayatu lillahi alhaq. Anan za mu iya gane cewa lalle jibintar lamari na Allah, Allah ya jibinci lamarin ɗan Adam shine jibintar lamari na gaskiya. Huwa khairun sawaban, shine mafi alkhairin mai ba da lada, wa khairun uquba, kuma shine mafi alkhairin mai ba da masauki a gidan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa game da wannan mutumin da yake ci gaba da masa wa'azi cewa gonarka za ta iya hallakewa, Allah ya kama ta uquba daga sama duk ta hallaka ta, aw yusbiha ma'uha gauran, ko kuma ruwan su yi ƙasa su lalace su zamanto ba su ɗibuwa, falam tastati alahu talaba, ta yadda ba za ka iya samun hanyar da za ka fiddo waɗannan ruwan ba, saboda suna fitowa ne da ikon Allah. Kaga kamar baki za ka ce yan masa, amma wa'azi ne yake masa fa kai hankali, kai baka san Allah ba. Allah zai iya lalata wannan gona, Allah zai iya lalata waɗannan rijiyoyin da kake da su, ruwan gaba ɗaya su fake su tsaya, ba abun da za ka samu a cikin wannan gonar taka. Malamai suka ce wannan yana nuna kamar dai bai wa'azantu ba, bai sakankance ba, bai mai da kansa da Allah ba, ya ci gaba da nuna ya fi wannan kuɗi, ya fi sa ‘ya'ya, ya ci gaba da masa cewa ai dan kana ƙyashi na dan ina da kuɗi da wadata da ‘ya'ya shi sa kake cewa haka, to tahi abin da kace ya abku. Haka malamai suka ce ya ci gaba da gai, bai na dama ba cewa to tun da ka ce haka na mai da kaina ga Allah, na tuba, Allah ya yafe min abin da na ambata a baya. To sai bai ce haka nan ba, sai ya ci gaba da dogewa akan abin da yake yi na farko na nuna isa da cewa yana da ‘ya'ya da dukiya, ya ci gaba da gayan haka. To bayan an yi haka Allah ya ce tun da dai bai tuba ba, wa uhita bi samari, sai aka mamaye gonarsa da uquba da azaba da wata wuta daga sama ta zo ta halaka wannan gonar tasa. Wannan malamai kamar yadda suke ambatawa, mai wannan aikin wani mala'ika na musamman wanda Allah ya tanadi, duk wanda Allah ya ɓaci maka da kayan gona, in ma ya hana bayan Allah, in ma ya nuna shi fa abun da ya samu shi na nasa daidai, ba wanda ya kama masa, haka haka Allah ya ga dama, haka ya samu wannan dukiya, to Allah zai turo masa wannan mala'ika na musamman wanda zai mamaye wannan abun nasa ya halaka sa. Kamar can a cikin suratul Qaf, tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna. Waɗannan mutanen da suka ce lalle wala yadkhulanna ahadun alaikum miskin, suka ce ba wani miskini da zai zo wannan gonar ta balantana ma mu basa. Suka yi sabko tun cikin jibajibai suka ce waɗanda miskinai su gama sun tafi da sai su bi su da a ɗamo musu. Allah ya ce kandan ma su zo, fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun.
Tun suna bacci Allah ya turo mala'ika ya kewaya gaba ɗaya, wannan gonar ta halake. Wani mala'ika na musamman ke da kwai da ya kewaya ka kam lamarin ka ya lalace. To da haka gakkai ƙoƙarin zamantowa butulu, Allah shi ka maka irin wannan mala'ika, lamuran su bis shige maka duhu. To da haka wannan mala'ikan fa yana nan, game da Allah yake cewa game da mutanen Annabi Lutu da suke aikata fasikanci na maza su zo ma maza, mata su zo mata, bayan an halaka su Allah ya ce wa ma hiya min zalimina bi ba'id. Waɗannan duwatsun suna nan ba su da nisa ga kafirai ko azzalumai masu wannan aiki. Kai ma ana iya ka maka wani dutse ya be ya take ka a duniya, ana ganin ka kirkiri. Allah yake cewa wannan bayan gonar ta lalace, fa asbaha, sai ya waye gari, yuqallibu kaffaihi, yana buga hannunsa cewa yayi nadama, alama an faƙa fiha, aka asarar da yayi a cikin waɗannan gonakan nasa. Dukiyar ta tafi, ko abin da yake bugun gaba da shi ya tafi, komi nasa ya tafi. Allah ce wa hiya kawiyatun ala urushaha, ga gonakan sun rududduge sun lalace, ga sunan sun yi ƙasa, kamar ka ga mutum an sare mai tunai, an yi ƙasa da shi, an take mai wuya, gashi ya faɗo wuyansa ya kare, kuma duk ya biya ratattake, kaga babu mutum kenan. To gonarsa haka ta kasance duk gaba ɗaya ta ratattake, babu komai cikin ta, sai ƙura kaɗai yake iya iskewa ta gobarar da Allah ya kawo masa. Waya ƙulu, yana cewa ya laitani, ya kaito na, lam ushrika bi rabbi ahada, da dai ban yi shirka da Ubangiji na ba, da ba haɗa kowa ba da Allah a wurin bauta. Wannan shine abun da ya gayi lokacin da nadama kun ba ta iya fa'idantar da shi komi. Yace walam yakul lahu fi'atun walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, kuma ba wasansu jama'a da za su taimake sa akan azabar Allah lokacin da ta zo. Kaga ɗan adam mutane suna zawantowa tare da shi lokacin da yake da, suna tunzura sai yana nuna bunƙasa, yana nuna shi ya kai, amma da komai ya ƙare mishi an watse shi, kowa an bar sa shi kadai yana tafiya, za su ma koma nunin shi gawa ne ta ya fito ga ya can kamar ba shi na ya zama da abu ba. To wannan in kana tare da mutane, in kana da wadata, sai zamanto mutane na Allah, na mutane Allah, ‘ya'ya ka sa su a tunan kuma wa maka na muntasira, shi bai iya taimakon kansa ba da kansa, balantana ma wani ya taimake sa. Wannan shine abin da Allah ya mutanen sa ba. Bayan Allah ya ba su gonakai, Allah ya ce ya ba su gonakai guda biyu, laqad kana la sab'in fi maskanihim aya jannatayn ayyaminin wa shimal. Allah ya ba su gonakai a wajen gari da kuma shigowa gari, mutanen garin Saba. Idan zaka fita gari akwai gona, duk abin da kake so akwai. Idan kuma zaka fita ta wannan ɓangaren shi ma akwai gona, duk abin da kake so akwai cikin wannan wajen. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatan tayyiba wa rabbun ghafur. Allah ya ce ku ci cikin iri tun daga Ibn Jarir har wanda suka biyo baya gare sa suna cewa garin Saba babu komai cikin mai cutar da ɗan adam, hatta da kyashe babu a cikin garin Saba. Abin da ke cikin garin Saba shine baldatan tayyiba da Allah ya ce gari mai kyau, gari mai daɗi, sannan wa rabbun ghafur, ga ubangiji mai yawan gafara. To kaga gari na mai kyau, amma da suka juya baya akan ni'imar da Allah ya musu, suka muƙabalanci wannan ni'ima da butulci, Allah subhanahu wataala ya halakar da waɗannan gonakan.
إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فاختلط به.